أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, kwana biyu kun ji mu shiru. Hakan ya faru ne sakamakon yanayi na ayyuka da suka yi mana yawa, amma alhamdulillah yanzu abubuwa mun samu mun kammala insha Allah ta'ala. Insha Allahu, kamar yadda wannan tasha mai albarka ta saba kawo muku sirrika, to lallai za mu ci gaba da kawo muku su insha Allah ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku daure ku yi mana liking da kuma sharing domin 'yan uwa su amfana. Alhamdulillahi, yau mun zo muku da sirri na karɓar abu a hannun mutum. Bashi ne kake bin shi, ko kuɗinka ne ya riƙe maka, ko kuma wato wani abu ne ya haɗa ku da shi yake nema ya cuce ka. To duk yadda ta kasance, insha Allah idan aka yi wannan sirri, insha Allah haƙƙinka zai fita a wajen mutum komai taurin kansa, insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri, kamar yadda aka rubuta wannan ƙalbu, gashi nan, ita wannan ƙa'un ɗin ƙaume ruwa, a cikinta ne ake sa suna. Gashi nan na rubuta a sa sunan wanda ake so a karɓi abu a gunshi. To shine za a rubuta a jikin yashi. Idan mutum yana da allo na ƙasa, to a jikinsa ne ake so a samu farin yashi. Fari ake so yashin kuma mai tsafta. Sai a rubuta wannan ƙalbu a kan wannan yashi. Idan an rubuta shi kenan, sai a miƙe tsaye, sai a kalli gabas, a karanta Yasin ƙafa 41. Sannan sai a dawo a kalli yamma, a karanta Yasin ƙafa 41. Sai a kalli kudu, a karanta Yasin ƙafa 41. Sai a kalli arewa, ita ma a karanta Yasin ƙafa 41. To idan an gama shi kenan, sai a wajen sai a yanka zakara. Idan kuma buƙatar babba ce, sai a samu abu mai ƙafa huɗu, kamar ɗan bunsuru ko rago ko kuma sa. Idan kuɗin suna da yawa kenan, to shine sai a samu wannan abu a yanka, amma a take a gurin ake so a komai da komai. To in dai an yi wannan yadda aka ce, yadda sirrin yake, mutum ya yi daidai, to insha Allahu duk yadda mutum ya kai, Allah zai jiyo da hankalinsa ya kawo maka wannan haƙƙi naka. Wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu ta'ala. Kuma sirrin ba a so a yi shi ya wuce kwana 3, saboda akwai mutane masu taurin kai. Akwai wanda duk yadda ka kai shi tuntuni ya riga ka miƙewa tsaye. Wani kafin kai addu'a shi ya yi nisa yana yi. Wani za ka ga yana cin haƙƙinka ko kuma ya riƙe maka haƙƙinka, kuma kullum addu'a yake, aiki yake ta dannawa a kan ya rufe maka baki ko kuma ya maka wani abu da ba za ka bibiyi haƙƙinka a wajensa ba. To irin wannan abin ya zama ya yi ɓaci da yawa, ya yi wasu da yawa. To irin wannan dole sai an yi aƙalla sau uku, insha Allahu ta'ala. Amma in dai an yi wannan sirrin yadda yake, to insha Allah ba duk inda mutum ya kai da wato wani ƙulle-ƙulle nashi akan haƙƙin da ya riƙe, to insha Allah Allah zai tursasa sai ya bayar da wannan abu, insha Allahu ta'ala. Insha Allah, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuran namu. Masha Allah.